A yayin da aka fara gudanar da zanga-zangar lumana a wasu sassan jihohin Najeriya, wasu kuwa sun fara wuce gona da iri. Wannan zanga-zanga ce da take gudana a cikin birnin Kano cikin lumana.
Wanda suka fito zanga-zangar kenan. Wa ga su dai kuna ji kuna gani dai. Yawwa. Yara ne sai.
Amma a wasu sassan jihar abubuwa sun fara wuce gona da iri.
Yawa, nan titin gidan kankara kenan da ke area ta Sani Mai Nage, Gwale Local Government. A titin ya sunan shi Abdullahi Wase da zai kai ka gidan sarkin Kano, kuma zai kai ka Tal'udu Junction har Kabuga. Nan yadda matasa tun da asusuba suka fito nan suka dama already wajen cire aikin wannan wayar da ake yi ta cable ta gyaran fitilu, an faffasa wajen. So yanzu nan yara ne suka faffasa, suka warwatsa abubuwan akan titi kamar yadda kuke gani. Ga 'yan sanda can ma sun zo suna jiniya, yara suna ƙarya ne da sauransu. Ga taya can ana ƙonawa a wasu daga cikin wuraren da yaran suka tattare. Yaran nan suna cewa ƙarya ne, dole ba inda za su je, 'yan sandan sun tsaya su kuma su ga yara nan a sama suna ciro kan fastocin 'yan siyasa da aka sassaka da sauransu. So sai dai mu ce da Allah ka sauƙi, amma abubuwan dai ba sa Allah kuma ya sa shugabanni su abin da ya kamata wajen ganin cewa an kawo ƙarshen halin da ake ciki. So ma 'yan sandan kamar haƙuri suke ba wa al'umma, suna ɗaɗɗaga musu hannu. A yaran da suka gudu kuma yanzu sun daddawo ana abin da yana. To ga 'yan sandan nan su ma haƙuri suke bayarwa, suna cewa kamar dai zuwa suka yi za su kare dukiyoyin al'umma saboda akwai manyan-manyan shaguna a wajen. So to halin da ake ciki kenan.